Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wani tasha tamu mai albarka. Tashar da take yunƙuro domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar yadda ake ta ci gaba da turka-turka tsakanin wato Falasɗinawa da wato Isra'il, inda ake ta gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. Wannan tasha tamu mai albarka dai yau sati ɗaya kenan cik da fara wannan yaƙin, kuma wannan tasha tamu mai albarka ta kawo maka wannan rahotanni da suke fitowa daga cikin waɗannan ƙasashen guda biyu. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare cikin Gaza, sannan kuma Blinken na ziyara a Saudiya kan rikicin Isra'ila da Hamas. Har ila yau kuma an gano gawarwakin wasu 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su, sannan kuma Qatar da Saudiya kai tsaye sun yi watsi da umarnin tayar da wato 'yan arewacin Gaza. Sannan kuma a wani rahoto da muka samu a yanzu yanzun nan, mun samu rahoton cewa an kashe kwamandan Hamas da ya jagoranci harin Isra'ila. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An kashe kwamandan Hamas da ya jagoranci harin Isra'ila. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta kashe Ali Qadi, kwamandan Hamas da ya jagoranci harin kan iyaka da aka kai kan gine-ginen Yahudawa ranar Asabar da ta gabata. Sojojin Isra'ila sun ce an kashe Ali Qadi a lokacin wani hari da jirgi maras matuƙi bayan samun bayanan sirri sakamakon ƙoƙarin da hukumar leƙen asiri ta Shin Bet da kuma wato cibiyar tattara bayanan sirri ta sojojin Isra'ila. Har ila yau kuma Qatar da Saudiya kai tsaye sun yi watsi da umarnin tayar da 'yan arewacin Gaza. Qatar da Saudiya kai tsaye sun yi watsi da batun tayar da Falasɗinawa daga Gaza, bayan da Isra'ila ta ce su bar arewacin Gaza zuwa kudancin birnin. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta fitar, ta yi kira da a dakatar da wato kwashe 'yan zirin Gaza tare da bayar da cikakkiyar kariya ga Falasɗinawa fararen hula kamar yadda dokokin duniya da na jin ƙai suka yi tanadi. Ita ma takwararta ta Saudiya, cikin wani saƙon da ta wallafa a shafinta na X, ta yi kira da a samar da tallafin magunguna ga mazauna Gaza. Wato hana masu waɗannan muhimman abubuwan buƙata domin gudanar da rayuwa cikin mutuntawa ka iya haifar da saɓawa dokokin ƙasashe da kuma jin ƙai na duniya. Har ila yau kuma rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa wato an lalata gine-gine fiye da 1,000 a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da gine-gine 1,000 ne suka ruguje a zirin Gaza a tsawon mako guda da Isra'ila ta ɗauka tana ruwan bama-bamai a birnin. Hukumar Jin Ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗakuna 5,540 ne suka ruguje, yayin da gidaje kusan 5,750 suka lalace sakamakon wannan hare-haren. Sojojin Isra'ila sun ce Hamas na riƙe da 'yan ƙasar fiye da wato 120. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ƙungiyar Hamas na riƙe da 'yan ƙasarta fiye da 120 da ta kama a lokacin harin da ta kai a makon da ya gabata. Cikin wani saƙo da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na X, ta ce ta tabbatar da cewa akwai fararen hula fiye da wato 120 da Hamas ke riƙe da su a halin yanzu wato a Gaza. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na tattauna yadda za a tsagaita wuta a Gaza. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na tattaunawa akan kiraye-kirayen yadda za a tsagaita wuta a Gaza a yayin wani taron sirri da ke gudana. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa yanayin da ake ciki ya kai wani sabon mataki ko kuma mai haɗari. Sannan kuma ya ce wato Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya ce gargaɗin cewa yanayin da ake ciki ya kai wani sabon mataki mai haɗari. Ya ce kwashe mutane fiye da miliyan 1 daga fagen daga zuwa wurin da babu abinci, babu ruwa ko wajen zama babban haɗari ne. Rasha ta bayar da shawarar yadda za a shawo kan matsalar tare da kiran a tsagaita wuta da samar da kayan agaji tare da Allah wadai da duk wani abu na tashin hankali da kuma ta'addanci. Blinken na ziyara a Saudiyya kan rikicin Isra'ila da Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na wata ziyara a Saudiyya, karo na biyar da yake yi a ƙasashe shida na Larabawa. Mr. Blinken na ziyarar ne domin ganin rikicin Hamas da Isra'ila bai bazu a yankin ba. Jami'an na Amurka na son a sashen Larabawa su fito fili su soki Hamas tare da jurewa irin wannan martani da Isra'ila ke mayarwa. Isra'ila ko kuma ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta fitar da kakkausar suka ta yin Allah wadai da Isra'ila da kuma Allah wadai da hare-haren da ta ce ana kai wa fararen hular da wato ba su ji ba kuma ba su gani ba, sannan kuma ba su da kariya. Sojojin Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare cikin Gaza. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce tuni ta ƙaddamar da wato hare-hare a cikin Gaza kafin daga bisani ta fara kai hare-hare ta ƙasa. Mai magana da yawun rundunar ya ce manufar hakan ita ce kawar da 'yan ta'adda da kuma neman mutanen da aka yi garkuwa da su a lokacin da Hamas ta kai hari mako guda da ya gabata. Sojojin Isra'ila sun ce sun tare wasu hare-haren ta sama da aka kai musu a kusa da birnin Haifa a ranar Juma'a. Da yake jawabi a wajen taron, wato jakadan Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Riyad Mansour, ya yi kiran da a tsagaita wuta. Ya ce akwai abubuwa uku da muke so a cimma. Na farko, tsagaita wuta, kuma a haɗe yaƙi a matsayinmu na ƙungiyar Larabawa ga waɗanda ke tunanin cewa ba haka ba ne. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.